Ka Muhammadu Mujtaba, mafificin halitta na yanzu da dada na can gaba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma idan ba a manta ba dai, malam ya ɗauko mana bayani dangane da shi yanda ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati, wanda kuma har ya yi bayani cewa duk wanda ya yi sallah bai yi min salati ba, bai kuma yi ma iyalan gida na salati ba, to wannan sallah tasa ba karɓaɓɓiya ba ce. To insha Allah kafin mu koma ga malam dai, za mu ƙara miƙa jajenmu da kuma miƙa alhininmu ga 'yan uwa, musamman 'yan uwa da ke Najeriya kenan, suna ta faɗi tashi da gwagwarmayan ganin cewa an sako mana jagoranmu Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. To muna ƙara taya su alhini da kuma jajanta musu na abin da ya faru a wannan kwanaki, musamman ma a yau dai, irin ma'ana matsaloli da suka fuskanta, wanda a har kullum wannan hukuma na wanda bayan ma'ana akwai shahidi wanda aka yi masa sallah a yau, wanda bayan kuma an ma shahidin sallah kuma su zo su ƙara aukar da wata waƙiya, wanda in aka duba kamar yadda kuka yi bayani, gashi nan yadda suka abin nan ɗin tiya gas da sauransu, wanda har da harsashi mai rai ma duk sun yi harbi a wannan waje ga yan uwa. To muna ƙara taya yan uwa dai alhini da kuma jawo kunnin ita hukuman cewa lallai ta gaggauta saka mana jagoranmu, wanda kuma wannan dai lallai suna iddi'a'in cewa bin doka, bin doka, bin doka. To mu san dai wani irin doka ne a wannan ita ƙasa tamu ta Najeriya ba, wanda a kofan ofishin wannan ma'ana kare haƙƙin ɗan adam ɗin a wannan ma'ana a wajen suka yi wannan abin nan ɗin. To ba mu san dai irin wannan ƙasa tamu ba, kuma da irin abin da suke ƙoƙarin yi da kuma lalata mana ƙasa dai. To insha Allah muna ƙara jajanta ma 'yan uwa baki ɗaya, kuma za mu koma ga malam domin ya ɗora mana daga inda muka tsaya. Ga ta malam, gare ku.
Na'am, ahsantum. Abin da muke cewa shine a cikin littafi na Sunan Daraqutni, manzo Allah shina cewa duk wanda yayi sallah, man salla salatan lam yusalli fiha alayya wala ala ahli baiti lam tuqbal minhu.
alayya
Yake cewa duk wanda yayi salati, duk wanda yayi sallah, a cikin sallansa bai yi mana salati ba, kuma bai yi ma iyalai na salati ba, to wannan sallan tasa ba karɓaɓɓiyar sallah ba ce ba. Wala zama tuna ƙara karanta wasu masu kallon mu dai hadisin na cikin littafin shi Daraqutni, wato Sunan Daraqutni, a shafin 340 na 348 a wannan littafi. Ga dai ibaran shi nan wacce take wadiha ce, akwai buƙatu da zamanto su wato masu kallon mu su kiyaye ibara din domin ya zamanto mai ake cewa mai buƙata sai ya je ya bi shi wannan ruwaya din. An gane ko? Hadisi na 1328 ga yanda ibara nan tasa yake cewa man salla salatan lam yusalli fiha alayya wala ala ahli baiti lam tuqbal minhu. Duk wanda yayi sallah, na riga na fassara wato abin da shi hadisin yake nufi, ba buƙata ya zamanto sai na sake maimaitawa. Muna so dai mu ce wannan wato yana nuna maka cewa wato Ahlul Bait alaihi salam, manzan Allah in dai har ana son sa, kuma in har ana son mutum yana son ya zamanto yayi koyi da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to ya kamata ya ɗauki abin da manzan Allah ne ya ci, shikenan sai ya huta. Wannan shine addini. Kada ka bi son zuciyanka, kada ka bi son rai, kada ka ce a to ai na saba ko malam wane misali ya bani.
Wannan ba
Na'am, ba dalili ba ne ba. Dalili abin da yake cikin littattafai na musulunci kuma yake daidai, kuma littattafan na musulunci babu saɓani, duk da cikar wato me ake cewa, duk da wato bambancin su na ra'ayi, amma a wannan nukta ta salati za ga cewa ba bambanci tsakaninmu da ahli sunna.
kuma yake daidai,
Haka muke salatin, haka kuma su masu me ake cewa yake a cikin littattafansu, ko da su ba sa yi kamar yadda yake rubuce, amma dai yanzu a cikin littattafansu gashi yanda mu muke yin salatan haka yake a cikin littattafansu. Wannan ina maka cewa wato mahimmancin Ahlul Bait alaihi salam a wurin manzan Allah. An gane ko? Sauki in mutum zai salati ga manzan Allah, to ya hada da iyalansa. Na faɗa cewa ga yanda salatin yake: Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Zan koma littafi na biyu, Wanda zai iya tallafa mana, ko in ce na uku.
Na uku kenan.
Wanda zai iya tallafa mana, wanda wato shi ma hadisin suna da muhimmanci akan salati ne na wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafi ne mai suna Kanzul Ummal. Kaga duk littattafan da muke nuna wa al'umma, ba ɗaya daga ciki wato na malamai na Shi'a.
Shi'a, na'am.
Da mun so sai mu kwaso namu mu kawo mu yi ma al'umma, amma saboda kafa dalili da hujja akan cewa salatin nan da 'yan Shi'a suke yi ina nan a cikin littattafan ku, shi yasa muka kawo littattafan naku mu nuna muku cewa in har ba ku bincikawa, to mu mun binciko mun ga cewa wannan salatin shine daidai kuma shine wanda yake ingantacce.
Sosai
Wannan littafi ne mai suna Kanzul Ummal fi Sunanil Aqwali wal Af'al, ta'alif al-Allama Alauddin, yake cewa Ali Taqi, Ali al-Muttaqi bin Husam ad-Din al-Hindi, al-mutawaffa sana 975 hijriya, tahqiq Muhammad Umar ad-Damayati, al-mujallad al-awwal. Shi wannan mujallad al-awwal din, a cikin shi akwai juz'ul awwal, akwai juz'ul thani.
Juz'i na farko da na
To mu inda muke su nuna ma al'umma hadisin namu a cikin al-juz'ul thani ne, shafe na 118 fil juz'ul thani. Ga ibaran tashi shi ma inda yake kawo ruwaya wacce take nuna cewa salatin manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka wato suna yana da mahimmancin gaske, yana da wato gayan mahimmanci ga al'umma su kiyaye. Ruwaya ce ke cewa hadisi na 3985, namban hadisi daga wa? Daga Ali, kamar yadda shi ya rubuta ana wuri ke cewa radiyallahu anhu. A cikin shi littafi din na wato Kanzul Ummal yake cewa an Aliyin qala kullu du'ain mahjubun an sama'i hatta yusalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. To yake cewa duk wata addu'a, duk wata addu'a da ɗan adam yake so ya yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shi ita wannan addu'an nasa, to fa wannan addu'a ɗin ba za ta zamanto karɓaɓɓiyar addu'a ba sai ka yi wa manzan Allah salati da iyalan gidansa tsarkaka. Cewa ma yi mahjuba ce, wato kwata-kwata idan ka yi addu'a ɗin, wato sararin samaniya ne ake ɗaukan addu'a mummune a shi a biya musu, to ba za ta je ba ko ina.
Ba inda za
Kai ko rufin ɗakin ka ba za ta tafiya ba, barantana saman da rufin ɗakin gidanka ma za ta tashi ba. Saboda me? Saboda ba kai manzan Allah salati ba da kuma iyalan manzan Allah salati a cikin addu'anka.
Wato wannan shi yasa in muka duba za mu ga hatta malamanmu na akhlaq har kullum suna nuna mana cewa duk lokacin da mutum zai yi addu'a, ma'ana ya zamto ya buɗe ta da salatin Annabi, ya kuma ma'ana ya aika ta da salatin Annabi.
Jazakallahu khairan. Ahsantum, ahsantum. Me yasa yanzu duk addu'an da za a fara, in an je zanen suna, in an je wurin ta'aziyya, in za a ɗaura aure, sai ka ce ayi mawa, ayi ma manzan Allah ko ayi ma Annabi mi salati, da maganan mutanen mu sukan ce ayi manzan Allah salati goma goma.
Goma goma.
An gane ko?
Sosai kuwa.
Mutum ya kaji ya faɗa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Malam, ba wannan ba shi ba ne ingantaccen salati. Gafata malam, ingantaccen salati in kana so kai manzo Allah salati goma goma, kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan shine ke rubutacce. To idan har kana son duk bukatun duniyanka su biya, Allah ta'ala kuma ya biya maka waɗannan bukatu din, to dole fa ne sai ka yi manzan Allah salati.
su biya,
Kada wani ce na ci dole, na ci dole ne saboda manzan Allah shi faɗa wannan. Al-Imam Ali ne, zarwaya ce ta al-Imam Ali, shi kamar yadda faɗa cewa an Aliyin radiyallahu anhu, shi ya kai faɗa mai Kanzul Ummal.
Kuma matuƙar dai kana son addu'an ta karɓu.
Cewa ya kullu duk kowace addu'a, ma nan kubra kulliya ce ta malaman mantiq, kubra kulliya ce, wato duk kowace irin addu'a ce gabaki ɗaya kakaf ɗin addu'a ba za ta tafiya ba a wurin Allah, Allah ya biya maka buƙatar ita wannan addu'a ɗin, wato sai ka haɗa me?
Ta yi shigo.
Dole ne sai kai manzan Allah salati da iyalan gidan tsarkaka. Ku duba irin matsayi na Ahlul Bait alaihi salam, ku duba irin matsayi na Al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da kake so, ko ma menene, in dai kana so ka same shi daga wurin Allah ne, na'am, in wurin astaghfirullah, astaghfirullah, sai in ba wurin Allah kake neman abin ba.
Sai ka kama.
Abin ne na sharri kake nema daga wurin misali wani bokanka ko abin da ya kama da haka, kaga da ma wannan wani abu ne da yake ba Allah ba ake mazance ba maza. Muna zancen addini muke, mu muna zancen magana ne na addini. Idan kana buƙatan wato alkhairat na duniya da na lahira, ka samu Biyan bukatan su daga wurin mahalaci, to dole sai ka sa wasita, sai ka sa tsakani. Wannan tsakanin shi ita au abaita, ko kana ƙiyayya da manzon Allah, ko kana ƙiyayya da Ahlul Bait alaihi salam, dole sai ka bi shi wannan tsani din na yi ma manzon Allah salati da Ahlul Bait alaihi salam. Bari mai hadisin, ba cewa ya yi ma manzon Allah salati ba shi kadai, cewa ya mi wa Ahlul Bait. Don masu kallo su ƙara gani, juz'i na 117, ga dai salatin nan wurin saboda yankan hujja. An gane ko? Yake cewa kullu du'a'in mahjubun.
Sosai kuwa.
Yake cewa mi? Anis sama'i hatta yusalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Bai ce ba hatta yusalli ala Muhammad ba, sai shiru, sai ce hatta yusalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kowace irin addu'a ce ba za a karɓi ta ba, dole sai kai manzon Allah salati da iyalan gidansa tsarkaka, kin nan Allah ya ga dama ya karɓi mi, ya karɓi addu'an naka, ya biya maka bukatunka. Sarki naka daga yau mutumin da yake son bukatunsa su biya ya ji gara ɓasa, yanzu mun bashi gara ɓasa, ba mu bukatan wani ka biya mu lada, kyauta ne. Alwilaya ta baka wannan gara ɓasa ɗin, ta koya maka yanda ake yin salati zuwa ga manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. Kuma alwilaya ta baka gara ɓasan in har kana da buƙata, inda ta alkhairi ce a wurin Allah da manzan Allah, to ka fara yi manzan Allah salati da iyalan gidansa tsarkaka a wannan lokacin, sai bukatan ka ta biya. Ina muka ga wannan hadisi din? A cikin littattafan yan uwanmu musulmi ahli sunna, a cikin littattafan su makaranta, littattafan da suka ɗauki a matsayin wato abin dogaro, abin koyi da abin da ke cikin littattafai din, da su ne muka kafa hujja. Suka ce in za ka yi in za kana buƙatan wani abu a wurin Allah, to ka tabbatar da cewa addu'an ka ba za ta fiya ba.
Ga hanya.
Ga fa hanya, ahsantum, ga fa gara basa. Mu a nan ba mu buƙatan komai sai ka biya mu. Mun karanta maka kyauta ruwan Allah, ka ɗauki wannan gara basa ɗin daga alwalaya ne, ka je ka yi mi, ka yi addu'a, ka yi manzo Allah salati, ka yi iyalan gidansa salati, sai Allah ta'ala ya baka me ake cewa.
Sai dai ita ma alwalaya tana buƙatan addu'o'i da kuma Salati ita ma domin yayewan waɗannan abubuwa.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, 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 ahsantum. Wal ali zaman na ƙarin ishara zuwa littafi na gaba domin zaman to masu kallon mu sun ƙara amfana da masadirai don su yi muraja'a, wato don su je su bi waɗannan littattafai ɗin su amfana da abin da wato muke karanta musu akai. Akwai littafi mai suna, na taɓa yin ishara a kan shi a cikin wani bayan nawa, wala Allah zaman tuna ƙarin masu kallon mu ishara da shi wannan littafi ɗin mai suna Majma'u Madha, Majma'u Zawaid. Yake cewa littafi ne wanda ke mai mahimmancin gaske, Majma'u Zawaid wa man baza wa man ba'i madha al fawaid lil Hafiz, yake cewa Nuruddin Ali ibn Abi Bakr al-Haythami, yake cewa al-mutawaffa 807 hijriya, tahqiq Abdullahi Muhammad Ad-Darwish, al-juz' al-ashir, Dar al-Fikr madha al-ilmiya, Dar al-Fikr lit-taba'a, Beirut, a shafe na 230 da 247. 247. Masu kallon mai zamanto ana rubuta masdari domin bibiya, don mutum ya je ya ga cewa abin da ita alwalayan take faɗa shin akwai ko kuwa babu ne. Ga hadisin nan a cikin shi wannan littafi din na wato Majma' ɗin Zawa'id, babe na musamman sokotum ya ware, yake cewa babun fi salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi fi du'a wa ghairihi. Hadisi na 17,278, an Aliyin ya'ani ibn Abi Talib qala kullu du'a'in mahjubun hatta yusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
wa ala ali
Nan ma kai tsaye bai ma ce wa ala ɗin ba nan wurin.
Din ma bai faɗa ba.
Nan cewa wa ali Muhammad, salatan da ya magoya al'umma yanzu. Allahumma salli ala Muhammad Wa ali Muhammad, gashi ya faɗa kullu du'a'in mahjubun hatta yusalli ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ali Muhammad.
wa ali Muhammad.
Yake cewa rawahu Tabarani fil Awsat wa rijaluhu thiqatun.
Hadisi ya tabbata.
Wa rijaluhu thiqatun, ga wanda ya san ilimi na hadisi, ga wanda ya san wato aljarhu wa ta'dil.
Ta'dil, na'am.
Yake cewa waqad taqaddama fi awwal al-bab qabla hadha hadith madha Ibn Mas'ud, wa huwa hadith madha jayyid.
Wa hadisi Jabir, Wa hadisi maza yake cewa Fudala bin maza Ubaid, ma'ana da hadisi Fudala da hadisi Ibn Mas'ud, yake cewa waɗannan hadisi ma menene?
Jabir. Fudala. Da na Jabir.
Jayyid ne.
Sosai.
Banda wancan hadisi wanda muka kawo, shi ma yake cewa rijalu maza thiqatun ne. Na lura akwai waɗansu ruwayoyi a cikin as-sawa'iqu al-muhriqa, duk in ya shafi Ahlul Bait alaihim salam, a ƙarshe sai ka ji an ce wato da'if ne, musnadu maza da'if.
Al-muhrika. Subhan.
Amma da ya shafi misali Muawiya ko abin da ya kamata ce mishi, ai rijal din shi ma za su ƙati ne, wato ba wani lalatacce daga cikin wato shi rijal din sanadin hadisi din.
Sahih. Wanda sarwa
Amma da an zo wurin Ahlul Bait sai ai ta ƙoƙari, ai ta tawili, ai ta shafa ma hadisin mai, dole sai an raunantar da shi, dole sai an ce mishi ra'ifi ne, kamar yadda mutanen suke faɗa.
a malkwaɗa abubuwan. Wato dai saboda da ƙiyayya dai.
Jazakumullahu khairan.
Na'am.
Saboda me? Saboda hassada da ta'assubanci wanda ake nuna wa Ahlul Bait alaihim assalam.
Alaihi salam.
Ban san ba me yasa al'umma take irin wannan, musamman da suke su malamai sun sani. Wannan hadisin a cikin Majma' Zawaid yake ce maka wato daga Ali ke cewa ba zai yi ba ne ba ga addu'a idan mutum ya yi addu'a a karɓi addu'ansa har sai ya yi wa har sai ya yi wa wato manzan Allah salati da iyalan shi manzan Allah din sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Mahajubiya ce. Salati ga manzo da iyalansa. Sallallahu.
A cikin wannan akwai inda yake wato magana wacce tana da muhimmanci, wal alai zamanto in akwai lokaci na nuna masu kallon ita abin da yake bayani a nan wurin.
Na'am. Insha Allah, bismillah.
Akwai hadisi wanda yake cewa duk wanda ya mishi salati, ahsantum, yake cewa ya ishi mutum, ya ishi mutum a yi mishi gafarar zunubansa in har ya yi wa manzan Allah salati.
Na'am. Sallallahu.
Kana da iyalan gidan manzan Allah, kana buƙatan wato wani damuwanka, wani baƙin cikin ka ya kawar, wani ababen da suka dame ka wato a cikin zuciyanka ko al'amura na yau da kullum sun ƙiya, to ga fa yanda ake yin salati, ga mafita, ga makulli.
Musamman a cikin wannan wata na Sha'aban.
Ahsantum, ahsantum. Ga makulli na dukkan wato arzaka ɗinkin duniya da lahira.
Allah
Yaya makullin yake? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dama mun san yan uwan ahli suna, musamman irin su Tijaniya da Qadiriya, suna da ƙoƙarin yin salati.
salati sosai.
Za ga mutum ya riƙe wato tasbih yayi tayi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. To kaji wanda yake daidai ingantacce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sosai. Wa ali Muhammad.
Kana iya yin dubu a cikin daranka na Juma'a ko a cikin wato me ake cewa kowace rana kake so, za ka samu garaɓasa.
Na'am.
Hammun kai ki damun ka wato wani abu ki damun ka na wato bakin ciki ko abin da kama da haka, kai dai ga makulli na mun baka na alkhairi, taska wacce kake da buƙata a wurin Allah subhanahu wataala, to ga taska nan ta samu yanzu gare ka.
Baƙin ciki. Sosai.
Saboda tana iya maka ce to ai na sha yin salatu ma na ga shiru, sai mu cika eh dama wala Allah kai ne ba daidai ba.
Lallai kam.
An gane ko?
Na'am.
Akwai masu yin salati dubbai sai sun ga su abin shiru, sai mu ce eh wala Allah haka ne, ba laifinka ba ne ba, saboda kayi wato salatin ne ba yanda aka ce kayi ba, shi yasa ba yanda za a yi bukatan ka ta biya.
Bayan da sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Kana bukatan buƙata ne ta duniya ta biya da kuma ta lahira, to ga yanda salatin nan wani yake.
Gaskiya ne. Wato an nuna wa mutum dai hanyar da zai kai ga daidai ɗin ko samun biyan buƙata ɗin.
Amma ya zo a cikin ahsantum, ya zo a hadisin da yake cewa albakhilu shine mi man zukirtu inda maza, man zukirtu indahu falam yusalli alayya.
Inda. Salli ala. Allahumma salli ala
Marowaci shine wanda za a faɗi sunan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam sai ya shiru.
wa sallam. Wato ƙurewa marowaci kenan.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Wannan ka tuna da wani hadisi, abkhalun nas.
Na'am. Sosai kuwa.
Amma shi wannan hadisin cewa albakhilu man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya.
Albakhil. Walam yusalli alai.
Amma wancan hadisi shi me ya ce? Abkhalun nas ya ce, mafi rowa, wanda yafi kowa rowa.
Abkhalun nas.
Ina marowaci yake? Wanda za a ce Muhammad sai shiru.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Shi sa ake cewa da an ce Muhammad ku koya ma yaranku, da an ce Muhammad to ku koya masa ga yanda ake yin salati, sai su ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
La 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 la, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Wa ali Muhammad.
Suke cewa su ko mu ko me muke cewa?
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammadin wa ali Muhammad.
Sai kasance sallallahu alaihi wa sallam. Sai ma ka je irin mutanen wato na alƙarya misalan, da an ce Muhammad sai su ce Muhammad ma'aikin Allah, suke cewa Muhammad ma'aikin Allah, suka ce sallallahu sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Subhan.
Haba malamai, ya kamata ku koya ma iyayenmu da danginmu da ƙannenmu da duka waɗansu 'yan uwanmu dangi yanda manzan Allah ce a mishi salati. Ba irin wannan yankakken salati ba. Mun san ku da san manzan Allah, to amma ya kamata ka yi ma mutum biyayya In har kana son shi din, ka yi masa biyayya yanda ake yi masa biyayya, yanda shari'a ta ce yi masa biyayya din.
Lallai kam.
Wannan shi ne cikakken so.
Wanda kuma kamar yadda kuka yi bayani cewa lallai matuƙar malamai ba su tashi sun nusashe da al'umma ga yanda aka koya a yi salatin ba, kaga wannan ba su sauke nauyin nasu ba kenan.
Ahsantum, har yanzu kenan ba a sauke nauyi ba, har yanzu ba a sauke wazifa ba.
Gaskiya.
Saboda kenan duk mutumin da yake da bukatan salati ingantacce yanzu, ya ake yin salati yanzu mai mishi bayani, ba buƙatar ya zamanto kuma me ake cewa a nan gaba in har ka ji ka yi mi ka sake wato ɗauko wancan tsohon salati din, tunda na ce mishi tsoho ne ga wanda ya ji yanzu, amma wanda yake bai ji ba shi bai sani ba.
Na baya. Sosai. Sosai.
Ba kuma mun ce ba mutum ya yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam, in har bai sani ba ko bai ji ba ko bai ji wani ya karantar da shi haka ba, babu laifi, yana nan a matsayin shi salati kuma zai sami lada. Muna magana ne da wanda yake musamman malamai sun sani.
Sun sani.
Yanzu abin da muka faɗa nan cikin littattafai na yan uwan ahli sunna ko su suka ce ga yanda ake yin salati din, su suka ce haka manzon Allah ya gaya masa habbansa.
Sosai kuwa, sosai ma.
To kawai wanda yake so ya koyi da sahabi, wanda yake so ya koyi da manzon Allah, gashi abin da manzon Allah ke cewa ayi salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shine ake bukatan ku koya mu me ake cewa ƴaƴanku, ku koya ma wato me ake cewa iyalanku, ku koya mu me ake cewa almajiranku, ku koya ma wato a cikin me ake ce mishi wannan zawiya zawiya ɗinku na salati da kuke da yawan salati. To ga yanda salatin yake: Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muna ƙara maimaitawa ne saboda me? Saboda masu amfana su amfana, waɗanda ba sa da ta'assubanci.
Sosai kuwa.
Wani zai ji an ce wa ali Muhammad, zaka ji abin kamar ya mai nauyi, zaka ji abin kamar an saka mashi wani dutse. To wannan sai mu ce mishi wannan mu'anidi ne, wato wanda ke nuna ƙiyayya ce ƙarara ga ahlul bait alaihi salam.
Kuma ya ƙoƙari ya kawar da
To in za mu yi kiran ka sai mu ce to ya kamata ka saki wannan ƙiyayya din, tunda dai kai hammunka, tunda kai ka ce musulunci za kai, ya kamata ka bi abin da yake shine rubuce, abin da manzon Allah ya ba da umarni, ba abin da kai kake ganin cewa dan an sa ahlul bait alaihi salam a cikin salati sai ka ce a to ai kai salatin bai maka ba, Tunda ranka bai so.
Yake daidai. Tunda ranka bai so.
Addini ba ruwan shi da wannan. Addini yakan umarce ka da abin da ka so ne ko baka so ba, shi dai yana baka umarni ne. Maslaha kuma Tana cikin wannan.
Yana cikin wannan.
Me ake cewa, ba lalura ba ne sai ka san me yasa aka sa ahlul bait alaihi salam.
Allah shi ya san wannan.
Allah ya san meye maslaha, shi yasa ya umarci manzansa da ya gaya ma al'umma cewa in za su yi salati to haka ya kamata su yi mishi salati, su hada da iyalan gidansa tsarkaka. Musamman ma hadisin da makaranta a cikin Sawa'iq al-Muhriqa inda yake cewa an me ake inda yake cewa innahum minni wa ana minhum.
Sosai kuwa.
A gani, innahum minni wa ana minhum, kenan wannan abu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
An gane ko? Wannan ya tuno min da wanda wata rana ya bugo mana waya na cewa wai me yasa a cikin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, madha yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, hi dan nan da yake cewa shi da miri an ce sallu alaihi.
Bai ce Alaihim ba.
Ahsantum. Sai mu ce to kaga ta wannan hadisin wanda ya zo a cikin littafi na as-sawa'iq al-muhriqa, manzan Allah ce shi shine ahlul bait, su kuma su ne shi.
Sosai kuwa.
An gane ko? Shi daga gare shi, su daga gare shi suke, shi ma daga gare su yake. An gane ko? Wannan abin da ya sawaka kenan. Wala alai zamanto mu iya ce ma masu kallon mu wannan kusan shine wala Allah zama na ƙarshe na wannan ɓangare din na salati, Abin da ya shafi salati.
Abin da ya shafi salati na manzo.
Ba muna so mu ce ba ne wato shine ƙarshen zama na wannan karatu. A ɓangaren salati, kasantuwar idan ba a manta ba mun ɗauko aksamu ne ko rabe-rabe na tawassuli, gida na ɗaya, gida na biyu, gida na uku, wato har zuwa gida na huɗu.
Sosai kuwa.
Akan wato kaso ɗin ne na huɗu muka yi ta yin bayani har zuwa yau, wanda kuma mun yi wannan bayani ɗin ne, mun ja wannan lokaci ɗin ne saboda dalilai masu yawa. Ɗaya daga cikin su waɗannan dalilai shine wato mu nuna al'umma cewa ga fa yanda shi wannan salati ɗin yake asalinsa, ga kuma matsayin ahlul baita alaihi salam, ga kuma wato garaɓasa ko romo ko lada ga wanda ya yi wa manzon Allah salati ya haɗa tare da iyalansa, ga kuma rashin lada da taɓewa idan har mutum ya manzon Allah salati bai sakawa Manzon Allah mai ake cewa iyalansa a cikin salati din.
sa iyalai.
Kuma iyalai mun rage mai bayani Da suwa ake nufi da iyalai akan wannan kaso din ne na wato huɗu daga cikin rabe-rabe na tawassuli muka ja shi wannan bayani din.
Su wane?
Wala Allah ya zamanto shine na ƙarshe akan shi wannan zama namu, sai zamanto kuma kenan mun koma dai Akan bincikenmu wanda manzo Allah ke cewa inna salatakum alayya ma'arudatun. A ina? A cikin rayuwata barzakh. Wannan shine asalin bahasinmu, wanda kuma a kansa ne muka yi muka ja wannan hashiya din, saboda ita wannan hashiya din ta amfanar da masu kallon mu, saboda irin ababen da suke cikinta na amfanarwa.
Lalle kuma ta amfanar din sosai.
Awwa.
To muna godiya sosai, da fatan Allah ta'ala ya saka.
Saboda kenan in me ake cewa, in akwai lokaci in ƙara karanta mana tafsiri akan shi wannan, wato inna salatakum alayhi madha ma'ruda. In kuma bai sai zaman to na yi ishara akan cewa musamman kan abin da ke faruwa da 'yan uwanmu. Lalle ne muna ƙara wato kira ga waɗanda suke riƙe da jagoranmu da kuma waɗanda suke da hannu a wajen zaluncin da ake mana, su fa sani Allah fa ba azzalimin sarki ba ne ba, ba azzalimin bawa ba ne ba, fa bacci ba yake. Kada ku yi tsammanin abin da kuke yi ƙarara dan ba ku gan shi da ido ba, tunda ba ku kamar ma ba ku yi imani da Allah ba.
Talala ne kawai.
An gane ko? Kun yi imani da Allah ne kawai a lafazi cewa akwai Allah, amma ba ku san akwai Allah ba. Da kun san akwai Allah, da kun san akwai lahira, da kun san akwai barzahu, da kun san akwai bala'i na cikin duniyan nan matan kafin ku je lahira, da ba ku kashe ƙananan yara ba, da ba ku shekar da jinin mutanen da ba su ji ba su gani ba, saboda suna neman 'yancin su, saboda sun ce su musulmi ne kawai ake shekar da su. In gaskiya ce, in ku ba wato ajizai ba ne ba, in ku kuna da ƙoƙari, ku fito ku yi irin abin da malam yake yi mana. Me yasa kuka zamanto kuna da komai da komai, amma ku zamanto masu jin tsoro? Dan me kuke jin tsoron kada ku bar malam ya magana a cikin al'umma? Saboda Allah ta'ala ya wato ya kama zukatan al'umma. Daga cikin al'umman nan akwai musulmi, akwai wato waɗanda ba musulmi ba. Duk maganan Maulana Said Ibrahim Yaqub Al-Zakzaky inda da yayi furuci takan yi tasiri a cikin zukatansu. Wannan ne suke jin tsoro. Wa illa za ku iya rabauta ta hanyarsa. Ba aibi ba ne ba, ba kaskanci ba ne idan Allah ya ce shari'a sai ta hanyarsa, ba kaskanci ba ne ba. Matukan kunsa Allah a gaban ku, wato za ku iya sauraron shi, za ku iya bin sa. Saboda me? Saboda bai wanda Allah ta'ala ya yi masa. Ina kuma kira ga waɗanda suke ba da shawara, ulama usu, waɗanda suka sa wato me ake cewa ɗan kwali, ba zan ce mishi ba rawani, ɗan kwali, suka wato saka rawani, saka wato ɗan kwali da riga ta malantaka mai suna abaya, suka bar gemu, suka ce wato su malamai ne na al'umma. Muna kira gare ku kusan da cewa in kuka shiga kabari, idan ho mala'ika ya damƙe ku, to fa sai kun gano cewa me ake cewa, sai kun gano cewa wato ashe abin da kuka aikata kun yi kuskure. Ba ma zagi, ba ma da hayaniya, ba ma da hauragiya. In kun lura mun koya muku, ko a yanzu mun koya muku ilimi, babu alfahari. Ko a yanzu harka islamiyya ta koya muku tsari, ta koya muku nizami, ta koya muku wato me ake cewa yanda ake tafiyar da jagoranci. Kun gane ko? Kuma ta koya muku cewa jagoran mu mai hankali ne, mai ilimi ne, iliminsa kuma tsaftatacce, mai hikima ne. Kuma kun ga hankalin aikace, kuma kun san cewa ba matsoraci ba ne tun a yanzu. Kun san da wannan. Saboda kenan muna kira ga al'umma, kacokam ɗin al'umma da duka wanda suke da ruwa da tsaki akan yi ma wato jagoran wannan aika aika ɗin, da fasasan cewa Allah na gani kuma ba bacci ba yake. Inna rabbaka labil mirsad. Kusan da wannan ayoyi ɗin, kusan da wannan alam ya alam bi anna Allah yara, kusan da waɗannan ayoyi ɗin, ku dawo ku sakar mana jagora. Ba ma ba mu ba ma hauragiya, ba ma duka, ba ma komai. Abinda kuke so ku kai mu kura a bango kuma ba za mu yi ba. Muna da tsari, muna da ilimi, muna da hankali, muna da nizami, kuma ba za mu yi abin da kuke so mu yi ba na hauka. Saboda shi an ci aslan babu hauka a cikin shi. Shi an ci ilimi ne tsaftatacce, shi an ci wato manzuma ce ta shari'a ta hankali wacce take ta iya tafiya da kowane irin mutum a doron duniya bisa nizami. Wannan shine ƙarshen kiran da za mu yi zuwa gare ku da babban murya.
To insha Allah ga ta malam, muna godiya da fatan kuma wannan kira dai za ta je ga kunnuwansu. Duk da mun san dama tana zuwa dai kawai, illa iyaka dai kamar yadda akwai bayani ne, so tari dai su ba sa ganewa saboda ba san mecece lahiran ba, ba san kuma menene kabari din ba da sauransu. To insha Allah a nan ne muka kawo kan gaba da za mu sake komawa hutu na ɗan gajeren lokaci.
Wanda kuma insha Allahu idan muka dawo za mu waiwayo ga masu kallon mu domin su ma su ba mu nasu gudunmuwan, sai a kasance tare da mu.
Arziki da ya sanya mu daga al'ummar Manzo Muhammad.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Ba dan manzonmu ya zo ba, ba mu san asalinmu ba. Ba dan ya zo ba da duka ba mu san Allahu ba. Ba mu san ya yake ba, ba mu san duka ayoyinsa ba. Muhammadu ne.